Shirin za a ji cewa shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun haɗu domin tattaunawa kan batun da ake zargi na harkar makamai ne. Wata ƙungiyar fafutuka ta nuna matuƙar damuwarta kan yadda ake kashe masu rajin kare muhalli a sassan duniya. A Kamaru kuma dambarwa ce ake yi akan mutumin da zai hau karagar masarautar Marwa cikin mutane 38 da suka fito suna takarar wannan kujera ta sarauta. Ita kuwa tawagar Majalisar Dokokin ECOWAS ta yi ƙarin haske ne akan dalilin ziyarar da ta kai wa Jamhuriyar Benin a ƙoƙarin da ƙungiyar ke na inganta lantarki tsakanin ƙasashen ƙungiyar 15.
Kamata ya ce wuta ana bashe ta da ƙasar da ta sami ta da ƙasar da za a ba, ya zama ana ba su a kawai. Matsala shine a ba ku ku biya, kuma a sa a yi ƙoƙari a bunƙasa yadda wurin da ba samu ba su samu wutar lantarki.
To kafin mu je ga rahotanni, zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun haɗu a tashar harba kumbo ta Vostochny da ke gabashin Rasha, inda za su tattauna. Wani bidiyo da aka wallafa a shafin Telegram na gwamnatin Kremlin ya nuna shugabannin biyu na musabaha. Mr. Kim, wanda ya shiga Rasha ta jirgin ƙasa mai silke a safiyar ranar Talata, ya samu rakiyar manyan hafsoshin tsaronsa a ziyarar ƙetare ta farko da yake kaiwa a cikin shekaru 4.
Don't think we're going to get details about any illicit
Wakilar BBC kenan take cewa kada ku yi tunanin za a samu bayanai kan duk wata haramtacciyar yarjejeniya da za su kulla. Ƙasashen duniya dai na nuna rashin gamsuwa da sabuwar alaƙar waɗannan ƙasashe biyu. Koriya ta Kudu da Japan sun ce Koriya ta Arewar ta harba makamai biyu masu linzami daga gabar tekunta da ke gabashin ƙasar. Japan ta ce tana zargin shu'umin makamin ya fada a wajen yanki na musamman da take harkokin kasuwancinta. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya haramta Koriya ta Arewa gwajin irin wannan makami da sauran ayyukan da suka shafi makaman nukiliya. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce akalla mutane 10,000 ne suka bata a gabashin Libya ba mummunan ambaliyar ruwan da ta ta yankin. A birnin Derna da ke gabar teku, inda aka samu ɓallewar madatsun ruwa biyu da gadoji huɗu, an binne gawarwakin mutanen da aka iya ganowa a rami guda. Hukumar agajin gaggawa ta yankin na cewa akalla mutum 2,300 ne suka mutu.
Pictures from eastern Libya show torrents of water rushing through
Wakilar BBC ta ce hotunan bidiyo sun riƙa nuna yadda ruwa ya malale unguwanni da aikata mugun barna. Har yanzu dai ba a kai ga tantance girman barnar da ambaliyar ta haddasa ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar fafutuka ta wallafa wani rahoto da ke cewa an kashe mutane 177 a sassan duniya a bara saboda ƙoƙarinsu na kare muhalli. Ƙungiyar Global Witness ta ce kashi kusan 90 cikin 100 na wannan kisa an aikata shi ne a yankin Latin Amurka, kuma galibi waɗanda ake kashewa 'yan Colombia ne, sai 'yan Brazil da Mexico da Honduras.
Entre el noviembre.
Wata mai fafutukar kare muhalli Nadia Umana kenan ke cewa daga watan Nuwamban shekara ta 2021 zuwa Agustan 2022 an kashe masu magana da yawun ƙungiyar mu huɗu, kuma gaskiya lamarin akwai tsoratarwa. A rahotonta na shekara-shekara, ƙungiyar ta ce shugabannin gargajiyar yankunan da aka fi wa wannan kisa. Ana dai alakanta masu haƙo ma'adinai da haramtacciyar hanya da sare bishiyoyi domin yin katako da aikata wannan kisa. Sannan ƙungiyar ta ce ko a ƙasashen Afirka da Asiya da Gabas ta Tsakiya ana cin karo da wannan matsala. Kafar yaɗa labarai a Vietnam ta ce mutane da dama sun mutu sakamakon tashin gobara a wani dogon gini da ke birnin Hanoi. Rahotanni na cewa an ceto mutane kusan 70 daga ginin mai hawa 10, kuma galibin suna asibiti a kwance. Mahukunta kawo yanzu ba su iya tabbatar da adadin mutanen da suka mutu ba. Gobarar da ta tashi a cikin daren an yi galabar kashe ta, sai dai ana ci gaba da aikin ceto. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Wani sabon binciken da aka yi ya nuna cewa an hallaka mutane 177 a faɗin duniya a shekarar da ta wuce akan fafutukar da suke yi ta kare muhalli. Ƙungiyar masu raji ta Global Witness ta ce kusan kashi 90 cikin 100 na kisan ya wakana ne a yankin Latin Amurka. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A binciken da ƙungiyar ta Global Witness ta yi, ta gano cewa yankin na Latin Amurka waje ne da ya daɗe da tarihi na fafutukar kare muhalli da kuma 'yancin mallakar fili ko gona.
Binciken ya nuna cewa ƙasar Colombia nan ne aka fi gasa masu fafutukar aya a hannu, inda nazarin ya nuna cewa kashi 1 bisa 3 na miyagun hare-hare ko kisan gillar da ake yi a kan masu faɗi tashin kare muhallin a yankin na Amurka ta Kudu da ma duniya baki ɗaya na faruwa ne a can, sai kuma Brazil da ke matsayi na biyu, yayin da Mexico ke bi musu, sai kuma Honduras. Yankin katafaren dajin Amazon shine ya fi samun wannan kashe-kashe, inda mutanen yankin ke faɗi tashin kare dajin nasu daga ɓarnatawa da sunan ɗiban albarkatu ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ta ce binciken ya nuna al'ummomin da ke zaune a yankunan da ke da albarkatu na muhalli su suka fi laƙantar yadda za a kare dazukan, saboda haka suna taka muhimmiyar rawa wajen takaita illar sauyin yanayi. Amma duk da haka ta ce irin waɗannan mutane na fuskantar takura a ƙasashe irin su Brazil da Peru da Venezuela akan kare muhallin, inda kusan kullum ake samun labarin kai musu hari. Bayan yankin na Latin Amurka, a Philippines ma kusan labarin haka yake ga masu fafutukar kare muhallin. Rahoton ya nuna cewa kamfanoni da dama da ke da mazauni a Birtaniya da Tarayyar Turai da kuma Amurka an ce suna da alaƙa da wannan tauye haƙƙi na ɗan adam da ke da nasaba da muhalli. Kuma rashin ɗaukar tsauraran matakai akan masu laifin shi ke ƙara ta'azzara matsalar. Ƙungiyar ta Global Witness dai ta yi kira ga gwamnatoci a faɗin duniya da su ɗauki matakan gaggawa kan lamarin, tana mai ƙari da cewa masu fafutukar kare muhalli na kuma fuskantar matakai na shari'a a wajen hana su kataɓus bayan hare-haren da suke fuskanta da kuma kisa.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To daga batun muhalli sai wanda ya danganci lantarki, inda wata tawagar majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo ta isa Jamhuriyar Benin domin gudanar da bincike da yin nazari kan inganta wutar lantarki a ƙasashen ƙungiyar su 15. A yanzu dai majalisar ta ECOWAS ta kasance mai bayar da shawarwarin da kuma za a karɓa a yi amfani da su wajen gudanar da ayyuka, ba kamar a baya ba da ba ta da ƙarfin faɗa a ji. Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salami ɗan majalisar ECOWAS ne daga Najeriya, ɗaya daga cikin mambobin tawagar, ga kuma abin da ya shaidawa Abdu Halilu.
Na farko dai su ma kansu dai akwai ci gaba sosai sosai, don duk da hedikwata su dai an gina musu hedikwata. Sannan ana ƙoƙari samar da wutar lantarki. Dama dai akwai wasu ƙasashe da suke ba wasu ƙasashe wutar lantarki. Kuma akwai ƙasashen da ke bisa shiri na ƙara bunƙasa samun da wutar lantarki, wadda kowace ƙasa ana ƙoƙarin da ta samu wutar lantarki da za ta ishe ta, in zai yi ma har ta ba maƙota. Kamar yadda ƙasar Najeriya tana da wutar lantarki da tana ba maƙota, haka Ghana na ba wasu ƙasashe.
An san da wuya a ce a rasa nono a riga, kamar zuwa yanzu wane 'yan matsaloli kuka tarar a wurin?
Matsaloli dai bai yi irin na harkar siyasa ba, ka san akwai wasu ƙasashe wanda suna da matsalolin siyasa wanda kamata a ce kuma an raba tsakanin siyasa da abin da ya shahi abin da ɗan adam ka buƙata na buƙata. Sakamakon wuta na cikin buƙatu na ɗan adam, to bai kamata duk matsalar siyasa ta shahe ta ba. Kamata ya a ce wuta ana bashe ta da ƙasar da ta sami ta da ƙasar da za a ba, ya zama ana ba su a kawai matsala shine a ba ku ku biya, kuma a sa a yi ƙoƙari a bunƙasa yadda wurin da ba samu ba su samu wutar lantarki. Haka ya kamata a ce abubuwa sun zamo, amma to mun samu akwai matsaloli wanda misali kaga irin Najeriya ta yanke wuta daga Nijar, wasu ƙasashe ana an yi juyin mulki an yi mi haka gade. Sannan akwai matsaloli harkan kuɗi, duk da abubuwan da muka gani mun ga matsalolin su, kuma Allah su za mu zo mu zauna mu ba da shawarwari matsayin mu na 'yan majalisa na yadda ya kamata a yi.
Game da datse wuta da aka ma al'ummar ƙasar Nijar sanadiyar wannan juyin mulki, ya kake kallon lamarin?
A yanke wuta ga Nijar, kaga babban kuskure ne, ba daidai ba ne. Duk abin da talaka ka amfani da shi, wanda ɗan adam yana da buƙata da shi, sai da shi zai rayu shi mai kyau. To bai kamata ya shahi sha'anin siyasa don an sami shi ba a ce an ɗauki mataki na hana ma ɗan adam more ma irin waɗannan abubuwa.
Wani irin matakai ku kuke ɗauka idan kuka samu irin wannan matsala?
Dama dai ka san ƙarfin ita majalisar kaɗan kaɗan ne yake zuwa. Da ba mu kai ko matsayi na a ba da shawara ba, yanzu kuma mun kai matsayi na an ƙarfafa ƙarfin wannan majalisa zuwa ta kai matsayin mai ba da shawara. Don haka ga duk abin da muka gani za mu zo mu zauna mu hito da shawarwari da ya kamata a basuwa domin cimma muradin da ya sa an ka kafa wannan ita kanta ECOWAS. Babban dalilin kafa ECOWAS shine ana so ƙasashen nan a samu walwalar shiga da hita tsakanin su, shiga da hitan mutane da shiga da hita ta kayayyaki. To wuta kayan lantarki ita ma kaya ce. Kamata a ce tsakanin ƙasar ECOWAS da wata ƙasar ECOWAS ba a samu damuwa wajen shiga ko hitar kayan da aka yi wa ƙasa su shiga wa ƙasa ba, ko na ƙasa su shiga ko su hita wa ƙasa ba. To don haka matsayin mu na masu ba da shawara za mu zo mu ƙara ba da shawarwari yadda za a yi a inganta wannan abun ƙasa shi domin a cimma manufa.
Honorable Abdullahi Balarabe Salami kenan da Majalisar ECOWAS daga Najeriya. To yanzu kuma bari mu je Kamaru, inda a can kuma batun na neman mulki ne, inda a karon farko masarautar gargajiya ta birnin Marwa mai daraja ta ɗaya ta samu 'yan takara 38 waɗanda suke buƙatar mai gurbin kujerar sarauta bayan rasuwar wanda yake kai. Gabanin a gudanar da zaɓen fidda sarki a mako mai zuwa, muƙaddashin gwamna ya kira taron ɗaukacin 'yan takara da suka cika sharɗan tsayawa domin ba su shawara dafawa mutum guda ko kuma su tsaida 'yan takara biyu kawai da za su fafata. An kafa masarautar Marwa ta Kamaru a tsakanin shekara ta 1836 da 1839. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Yawunde.
Kujera ɗaya, 'yan takara 38, wannan shi ne labarin masarautar birnin Marwa, wadda a ƙarshen makon nan ne za ta samu sabon sarkin da zai jagorance ta bayan zaɓen da fadawa za su yi. Da farko dai 'yan takara 45 ne suka shigar da takardunsu suna zawarcin kujerar sarauta. Bayan tantance takardun 'yan takarar ne aka samu 38 waɗanda suka cancanci tsayawa zaɓe, sai dai kuma bisa ga dukkan alamu wannan adadin ya yi yawa. Dangane da haka ne muƙaddashin gwamna ya kira taron fadawa domin a samu warware wasu abubuwa da ka iya kawo cikas ranar zaɓe. Jean-Marc Ekoa Mbarga cewa yake yi.
Je voulais une rencontre avec toute la notabilité du Lamidat de Maroua pour que nous adressions deux problèmes principaux.
Ya ce ya kira taron fadawa ne domin su samu shawo kan wasu matsaloli biyu.
D'abord, consolider la liste de notables à consulter.
Ta farko ita ce su tabbatar da jerin sunayen fadawan da za a tuntuɓa ranar kaɗa ƙuri'a, saboda akwai wasu da suke tuna cewa sai wane da wane ne su ne fadawa, wasun kuma ba fadawa ba ne.
Parce qu'il y avait un débat. Moi, qui fait pense qu'il n'y a que X, Y, Z qui sont notables et que les autres ne le sont pas. Il fallait donc qu'aujourd'hui, qu'on s'entende sur cette liste-là, qu'on sache que samedi, c'est tel et tel et tel qui feront
Shi ya sa ya kamata da a fara fahimtar juna game da haka, saboda sarki na da hurumin ƙara adadin fadawan shi, amma kuma ya fi cancanta da a yi bayani a kai.
à consulter.
A yanzu dai marigayi Sarkin Marwa ya bar fadawa 20, amma a gaskiya waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a su ne 13 kacal.
On en avait un certain nombre, mais on a reconnu que on peut, un lamido peut élargir la liste des notables. Il va trouver un certain nombre de notables dans sa chefferie, mais ceux qui ont le droit de choisir le lamido en cas de vacance sont connus.
Matsala ta biyu kuma ita ce duba halin da wasu lawan suke ciki, wato sarakuna masu daraja ta biyu, waɗanda su ma suna daga cikin masu kaɗa ƙuri'a. Daga cikin 23, akwai biyun da ba za su iya kaɗa ƙuri'a ba saboda ba sa cikin hayyacinsu.
Et pour le cas du Lamidat de Maroua, ils sont 13. On nous avons fait une liste que le Lamido avait fait, une liste de 20.
Kenan a maimakon masu kaɗa ƙuri'a 36, 34 ne suka samu cancanta.
On a qui ont été
Daga ƙarshe kuma dai za a sake duba cancantar tsayawar duk 'yan takara. Kenan duk yadda za a yi, dukkanin 'yan takara 38 ba za su samu tsayawa ba. Ɗaukacin 'yan takaran dai sun haɗa da masu hannu da shuni, manyan 'yan kasuwa da ƙananansu, tsohon minista, masu sana'ar hannu da sauransu. Burin kowanne kuma daga cikinsu shi ne ya maye gurbin marigayi Bakari Buba Aliyum, wanda ya yi bankwana da duniya a daren Talata 18 ga watan Yuli na wannan shekara. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Ba ma goyon bayan shirin gwamnati na baiwa jami'o'i cin gashin kai, in ji ASUU. Wannan labari yana nan a shafinmu na bbchausa.com, sai a je a karanta. Akwai Barcelona na kwaɗayin Haaland. Sai PSG na shirin farautar 'yan wasa daga Madrid, da kuma yadda likitoci mata ke fuskantar barazanar lalata a lokacin tiyata. Akwai mijina ya tafi cirani shekara 12, yanzu ji nake kamar bazawara. Dukkanin waɗannan labarai da ma wasu ƙarin su suna nan a shafin namu na bbchausa.com. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin Hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun haɗu domin tattaunawa a kan batun da ake zargi na harkar makamai ne. To madalla, akan ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kuma ga bisa ga dukkan alamu dai 'yan arewacin Najeriya da ke zaune a ƙasar Saudiya ba su bar al'adunsu na kaka da kakanni ta fuskar cimaka ba, domin kuwa duk da suna zaune nesa da ƙasar Hausa, ba su manta da ire-iren abincin da suka saba ci a gida ba, kamar tuwo da miyar kuka ko kuɓewa ko dage-dage da fura da nono da dai sauransu. Ta fuskar kayan maƙulashe kuwa, nan ma suna da hanyoyin sarrafa nama, sun mayar da shi kilishi ko.
Ko balangu ko kuma tsire. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ziyarci wata tukubar tsire a birnin Makka a lokacin aikin hajjin da ya gabata, ga kuma tsarabar rahotonsa.
Shi wannan riyal 3 ne, wannan riyal 5. To, na riyal 3 guda nawa? Guda biyar ne ya rage.
To, abin mamaki, ina yawatawa cikin wannan kasuwa ta Hoshan Bukur Hallagi a Shara Mansur a birnin Makka, sai ga wani waje da ake yin tsire da balangu har da ma kilishi a wannan waje. Ga shi mai sana'anta waɗannan abubuwa. Ya suna malamin?
Sunana Alhaji Amuru mai riga Jumbam.
Na'am, daga ina ka zo nan?
Mutumin jihar Yobe ne. Ina nan kamar shekara 6 ko 7 haka. Ina yin kilishi, ina yin tsire, ina yin tauri.
To kuma ya kasuwar?
Kasuwa alhamdulillah wallahi mun gode wa Allah.
Na ga kuli baɗi irin na gida can Najeriya, ga yaji raɗam da sauransu. Ya akai kake samu? Ga ma albasa na gani.
Duka akwai su ne a kayan halga. Kuli kuli kuma yi ake a gida, muna bayarwa ana dakawa. Kamar yadda ake a Najeriya. To haka ake sarrafa shi a nan.
To kuma ya kasuwar take tafiya?
Kasuwa alhamdulillah wallahi mun gode wa Allah.
To ga wani malami ya zo ya sayi nama wurin nan.
Sunana Mika'ilu.
Na ganka ka zo nan. Dama nan kake zaune ko kai ma aikin hajji ya kawo ka?
A ba aikin hajji ya kawo ba.
Na'am, ka saba zuwa ka sayi nama a nan.
Eh, na saba zuwa gaskiya.
Tsire ne ka zo saye ko balangu ko me?
Jijiya ne suke kamar tsire ne, amma akwai daɗi gaskiya sosai.
Kakan sayi na nawa?
To ya danganta da in na shigo lokacin na riyal 20, 10, ya danganta da.
To kuma ya tsadarsa in ka kwatanta a gida?
Ai to kaga yanzu kamar riyal 10 a nan kaga shine kamar 2,000 a Najeriya. Sai kaga kamar nan da ya fi tsada.
To me yasa kake sayan sa?
Za ka dinga tuna gida mana.
To mutumin ina ne kai?
Ni mutumin jihar Jigawa ne.
Ba dai ba haɗe je bane.
Ko kuma baka sani ne tukuna. Ba dai ne da kusa.
To.
Ai ce kowa ya bar gida.
Gida ya bashi.
Kana gida akwai kilishin nan?
Eh, akwai.
Mai laushi ko?
Eh.
Ba ni Allah na riyal 10 mai yaji zaka ba.
To ga wani shi ma ya zo ya sayi kilishi.
Sunana Uzairu Abubakar daga Niger State, Kontagora Local Government. Na zo in sayi kilishi ne na rago.
To dama ka saba saye?
Eh to gaskiya dai kusan maya na uku kenan tunda muka dawo daga Mina, dan ina jin daɗin shi kwaran gaske.
Wato alhaji ne kenan, ba mazaunin nan ba.
A insha Allah mun zo ibada ne insha Allah.
To ya kake ji da sayan wannan kilishi a nan?
Sai ɗebe min kewa in ji kamar ina a gida a Kontagora a tsohuwar kasuwa insha Allah.
To ga kuma wata mata, ya sunan ki?
Sunana Sadiya.
Daga ina kika zo?
Daga Jamus. Mun zo aikin hajji ne nan. Daga Ghana aka haife ni, amma zaman Jamus.
To me baki sha'awa har kika zo nan?
Gaskiya na jima da cin tsire. Sai na ji daga Shari Mansur da na samu wani. Da muka zo nan muka tambaya kwa saka gwada mana hanyar mun zo sin kaya. Gaskiya kwa gashi mun dandana kwa da daɗi gare shi.
To gashi kina zaune a Jamus, baki manta abubuwa irin waɗannan ba, irin tsire da kilishi?
Sam sam sam, ba mu mantawa da wannan abubuwa. Haka iyayenmu suka tada mu da shi, saboda shi ba za mu manta ba.
To yanzu na nawa kika saya?
Ai kuɗin wannan gari yana confuse suna ne gaskiya.
To ya kika ji da kika sami tsire da balangu da sauransu?
Wallahi daɗi, sai na tuna da gida.
Hada asaf, hada tsire, hada asaf, hada tsire.
Nawa ne?
Riyal 25 ne. To.
To ga wani shi ma kuma ya zo wurin wannan mai tsire.
Ni Ali, sunana Ali Dan Baba, mazaunin nan Saudiya ne, a Jidda nake zaune. Duk sanda na shigo zan zo dan sai abun da na siya, tsire da kilishi, domin gaskiya kilishin sa an nemi haɗi haɗi gangariya.
Ba ga wannan waje akan sami ire-iren su a nan ƙasar Saudiya haka?
Suna da yawa, kuma duk inda ka je Sahara Tilyaman su ina ne ko ina zaka samu masu tsire da abubuwa na mutanen mu dai Hausawa.
To haka dai zaka ga ana ta zuwa a sayi tsire ko balangu ko kilishi a wannan waje. Kuma galibi masu zuwa su saya ɗin nan 'yan Najeriya ne kuma 'yan Afirka. Wannan kuma shi ke nuna cewa su waɗannan mutane ba su bar gida ba duk da suna nesa da gida. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga birnin Makan, Saudiya.
To yanzu kuma bari mu je ga Habiba Adamu da ke ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Najeriya ta kaddamar da jirgin ƙasa mai dakon kaya a jihar Legas. Jirgin mai targo 30 ya tashi ne daga tashar Apapa kuma ya tafiyar kilomita 153 zuwa Ibadan a jiya Talata. Hukumar jiragen ƙasa ta ƙasar ta ce a yanzu jirage uku masu targo 30-30 ne za su dinga dakon kaya a kullum kafin a ƙara a nan gaba. Hukumomi na fatan hakan zai taimaka wajen rage cunkoso a tashar ta Apapa, kasancewar ta ɗaya daga cikin mafi girma da ake shigar da kaya ƙasar. Hukumar kare haƙƙin masu sayan kayayyaki a Najeriya ta ce ta soke haramtattun manhajojin bayar da lamuni ta intanet guda 37 a ci gaba da tankaɗe da rairayar da take yi. To ko waɗanne illoli haramtattun manhajojin ke da su? Ga wani ɗan ƙasar.
Sukan watsa sunan mutum a kamar wayoyin da kuke yi da mutane, sai su ɗauki su aika saƙo wa wani abokin mu'amalarka ko ta kasuwanci ko ta ɗan uwantaka haka ta jini, sai su ce maka wane ya ci mana bashin mu, dala kamar magana ya biya mu. Illa ta biyu shine a gaskiya baka san su ba, akan waya kuka haɗu a network, ka ba su BVN, ka ba su komai. Daga cikin su akwai ɓata gari, tunda ma'aikata ake ɗauka. Za a iya sallaman wani ma'aikaci yana ɗauke da BVN ɗinka, wata rana ga an yaye ma kuɗi a cikin account ɗinka, kamar wa'annan 'yan Yahoo ɗin nan da ake.
Ministan sufuri na tituna a Indiya ya gargaɗi kamfanonin ƙera motoci na ciki da wajen ƙasar da su rage yawan motocin da suke ƙerawa masu amfani da man dizil da ke gurɓata iska, ko kuma su fuskanci ƙarin haraji. Ƙasar da ita ce ke da kasuwar motoci na uku mafi girma a duniya. A 'yan shekarun baya-bayan nan dai motoci masu amfani da man fetur su aka fi saye, lamarin da ya haɓaka kasuwar da kashi 68 cikin 100 a watanni 6 na farkon wannan shekarar. Hukumar Makamashi ta Duniya IEA ta yi hasashen cewa buƙatar man fetur da kwal da gas zai kai ƙololuwarsa a wani lokaci a cikin ƙarnin da muke ciki. Shugaban hukumar Fatih Birol ya ce duniya tana fuskantar wani sauyi zuwa makamashi mai tsafta, kuma sauyin na faruwa cikin sauri fiye da yadda ake tsammani.
To madalla, a gaishe ki Habiba Adamu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga shirin. Jamus za ta nada sabon kocin tawagar ƙwallon kafar ƙasar a cikin Oktoba kafin wasan sada zumunta da za ta ci Amurka, in ji wasu rahotanni daga jaridun Jamus. A ƙarshen mako aka kori Hansi Flick bayan da Japan ta caskara su 4-1 a wasan sada zumunta ranar Asabar. Kocin ya zama na farko da aka kora tun bayan da aka kirkira aikin a ƙasar, wanda ya ci wasa huɗu daga 17 da ya ja ragama. Rudi Völler, wanda ya horar da tawagar shekara 6 ta wuce, shine aka bai aikin riƙon ƙwarya, wanda ya ce ba zai daɗe akan mukamin ba. Jamus ce za ta karɓa kuncin gasar cin kofin nahiyar Turai a baɗi da za a yi wata ɗaya cir ana ta tabar tun daga 14 ga watan Yuni. A ranar Juma'a tsohon shugaban hukumar ƙwallon kafar Spaniya Luis Rubiales zai amsa tuhuma a wata kotu a birnin Spaniya. An fara binciken tsohon shugaban bayan da Jenni Hermoso ta shigar da korafi bisa Rubiales ya sumbace ta a leɓe bayan da ƙasar ta lashe kofin duniya Australia a watan jiya. Wakilin BBC yadda ko yana birnin Madrid a Spaniya.
That's part of a criminal investigation into him to see if he will eventually go on trial.
Wannan ɗaya ne daga binciken mugun laifi da ake masa don ganin ko zai fuskanci tuhuma kan cin zarafin da ya shafi lalata bayan sumbata 'yar wasa Jenni Hermoso. Wannan shine gagarumin bincike da ake a kansa wanda ke cikin matsi. Ƙungiyar da ke buga Premier League Everton, wadda ke hali na kakanikayi, an kusan sayar da ita ga wani kamfanin zuba hannun jari da ke Miami, Amurka da ake kira 777 Partners. Ƙungiyar Goodison Park ta fara tattauna da kamfanin na Amurka bayan da ta kasa cimma yarjejeniya da wani na hannun zuba jarin MSP Sport Capital cikin watan Agusta. Idan har cinikin ya fada, za a kawo ƙarshen shugabancin Farhad Moshiri wanda ya fara tun daga 2016. Ƙungiyar da Sintash ke jan ragama, wadda da kyar ta kawo bantanta zuwa gasar bana, tana mataki na 18 a kasan teburin Premier League bayan wasa huɗu da fara kakan nan. Mutumin nan Rui Pinto, wanda ke da alhakin bankaɗo bayanai masu muhimmanci na sirri da suka shafi cinikayyar 'yan ƙwallo da kuma ƙulla yarjejeniya tsakaninsu da ƙungiyoyinsu, ya tsallake zaman gidan jarum. Wata kota Portugal ta yanke masa hukuncin shekara 4 na je ka gyara halinka bayan da ta same shi da laifi dumu-dumu na ƙoƙarin tursasa karɓar kuɗi da kutse don zakulo bayanai. Mai shekara 34, mai kafar yanar gizo-gizo tun 2015, ya saka bayanai masu muhimmanci sama da miliyoyi da duniya ta karanta, wanda ya karanci fannin tarihi kwararre kan kwamfuta. An tsare shi a Hungary a Janairun 2019, daga baya aka yi masa daurin talala, wanda aka fara sauraron karar tun daga Satumban 2020. Kyaftin na RB Leipzig Willi Orban zai jinyar mako 10 kamar yadda ƙungiyar da ke buga Bundesliga ta sanar a jiya Talata. Leipzig ta ce Orban ya ji rauni ne a wasan da Hungary da Jamhuriyar Czech suka tashi kunnen doki 1-1 ranar Lahadi. Kenan ba zai buga ƙungiyar wasan farko a cikin rukuni a Champions League ba da za ta kara da Young Boys ranar 19 ga watan Satumba. Tsohon dan wasan Borussia Dortmund Anthony Modeste ya koma Al-Ahly ta Masar kaka ɗaya tsakani da ƙungiyar Jamus ta siye shi domin mai gurbin Erling Haaland. Dan ƙasar Faransa Modeste ya koma Dortmund domin ya zama madadin Sebastian Haller wanda ya sha fama da Don farko Dortmund mai buga Bundesliga ta ɗauki Sebastian Haller domin mai gurbin Erling Haaland wanda ya koma Manchester City. Tuni dai Haaland ya lashe Premier League a bara ƙungiyar Etihad da FA Cup da Champions League da kuma UEFA Super Cup, wanda ya ci ƙwallo 52 a dukkan kara 53 a kakar da ta wuce. Togar Kamaru ta samu gurbin zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a buga a ba da a Coast bayan da ta doke Burundi da ci 3-0 wasan ƙarshe a cikin rukuni na uku a jiya. Kenan kamar ta koma ta ɗaya da maki 7, sai Namibia ta biyu da maki 5, yayin da Burundi mai maki 4 ta zama 'yar kallo.
Sunana Ismaila Loyal Garwa, amma mun shiga a wahale. Ban samu biye ba, biyan jaka 2 jaka 6 na saya. Na shiga da ƙyar da ba ne kusan awa 2 ina cikin layi. Amma mun ji daɗi da farko kan zuciya ta tsinke, amma a ƙarshe wasan ta yi daɗi, babu laifi gaskiya.
Sunana Sam'ana Labbo a Lowell. To kamar da muka ce, abun da dama muke tunani ya yiwu ko da yaushe, zaki zaki ne. Tsugunne kuma bata ƙare ba, zaki ya yi tsalle bai dawo ba. Don yana harin naman gaba, ma'ana Cote d'Ivoire. Wannan shine harinmu na gaba kuma ba mu ji tsoron kowa ba.
Kana magana da Abdul Fatai a Luel Garwa. Eh, daman wasan mun riga mun aje winning ne don mu ba mu zati haka ba ma, don mun zata yadda Najeriya ta samu ta yi duka shida, mu ma muna zata za mu iya ci shida ko zuwa bakwai ma haka.
Sunana Habibu Musa daga Kamaru a nan Garwa. Gaskiya wasa ya yi kyau sosai da muna da gwarazan 'yan wasa, mu mun san haka za ta faru insha Allahu. Gaskiya wasan ta yi kyau wallahi, ta kayatar mugu mugu, irin su Abubakar Vincent da suka nuna bajinta, su Toko Ekambi, su Choupo-Moting, kai wasan ta yi sam wallahi.
Wasu magoya bayan Kamar kenan. Da waɗannan biyun an sami 24 jimilla da za su ke cire ni a karawar da za a yi a baɗi, da suka hada da Najeriya da Gini Bisau da Burkina Faso da Cape da Masar da Gini da Ghana da Angola da Algeria, Tanzania da Gambia da kuma Zambia. Sauran sun hada da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Mauritania da Tunisia da Equatorial Guinea da Afirka ta Kudu da Morocco da Mozambique da mai riƙe da kofin Senegal da kuma Ivory Coast mai masaukin baki. Cikin Janairun baɗi za a fara ta tabar za babbar gasar ta mola ta Afirka. Idan na leka ƙwallon tennis kuwa, Andy Murray ya ce bai da wata matsala ko da Captain Leon Smith bai gayyace shi tawagar Burtaniya a Davis Cup ba. Murray yana cikin kashin bayan 'yan wasan da suka lashe kofin a 2015, amma baya cikin wannan da suka buga wasannin neman gurbi a Colombia shekarar nan. To sai yana cikin tawagar Burtaniya da za su fuskanci Australia da Faransa da kuma Switzerland a birnin Manchester.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu. Akwai wasu ƙarin labaran wasannin a shafinmu na bbchausa.com. Akwai Barcelona na kwaɗayin Haaland, PSG na shirin farautar 'yan wasa daga Madrid. Babban labarinmu na cewa ba ma goyon bayan shirin gwamnati na baiwa jami'o'i cin gashin kai, in ji ASUU. Kuma akan wannan labari mun samu ra'ayoyi da dama a shafinmu na Facebook. Inda Shehu Yakubu yake cewa yanzu muka fara gane cewa ASUU suna yin abu ne don talaka in suka tabbata akan wannan maganar tasu. Sai Haruna Rashid Zakari da ke cewa ai tabbas ASUU ba za ku goyi bayan hakan ba saboda girman abubuwan da kuke yi. Suleiman Salihu Ma'azu ce tabbas muna tare da ASUU akan wani al'amari, inda shi kuma Abdul Fattah Abdullahi Gidado ke cewa haba ASUU, kufa kuka ce kuna son 'yancin gashin kai, kuma yanzu za a aiwatar da shi sai ku ce ba kwa so. Aminu Aliyu Bala ya ce ƙasa na hannun 'yan jari hujja, da haka zance ilimi sai mai tarin nairori, Allah kada ka samu gaza duk rintsi. Dahiru M Sani ya ce kyauta suka yi karatu, amma ku duba ku ga yadda suke mana a yanzu. Inda shi kuma Aliyu Abdulhamid ke cewa ni ma dai a nan ina tare da ASUU kashi 100%. To wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro kenan, ko in ce masu bibiyanmu da suka turo mana a shafukan Facebook, kuma kuna iya zuwa can domin ci gaba da tafka muhawara kan dukkan labaran da muke wallafawa. To duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Muhammad Annur Muhammad ne ya haɗa. Sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba har a shafinmu na bbchausa.com.